Kun ga duk bala'in da yake samun mu a arewan nan, wannan bala'in na yanzu, kashe-kashen nan, baƙin talaucin nan, tuntuɗo mana ƙwaya da ake, rashin aikin yin samari, tattalin arzikinmu ya rugurguje, duk wannan bala'in da muke ci. Amma da yawa daga cikin manya na arewa sun yi shiru. Su fito irin su tsofaffin generals generals ɗinmu, former head of state ɗinmu, gwamnoni ko da na siyasa ne, gwamnoni uku hudun nan da aka tun 99 zuwa yanzu, su haɗa kansu gabaki ɗaya, gwamnonin arewa da suka taɓa yi, na Kano uku, na Katsina uku, na kaza, duk su haɗu su ce yanzu mun sauke duk gabar siyasar da take tsakaninmu da duk matsalolin da yake tsakaninmu na siyasa, al'ummar mu halaka za ta yi. Da manyan 'yan siyasa mu da ministocinmu da komai da komai su haɗu su ce sun ja layi, wannan arewar ita muke so. Ko shaidan ne shugaban ƙasa sai ya saurari mutanen nan. Amma me yasa ba za su yi ba? Imma dai raunin zuciya, wani ya yi ɓarna yana gudun ka a tono ɓarnar shi, shi yasa ya je falo ya yi shuru kawai, ya yi gidansa a Nasarawa ko a Bompai ko a manyan ƙungiyoyi, ya yi borehole ɗinsa da yake shan ruwa, ya tanadi wutarsa, ya tanadi 'ya'yansa suna karatu, shikenan ya yi shiru. Duk al'umma duk abin da za su yi. To bai san wannan ita ce babban barna ba. Gara ma su haɗa kansu su fito, in ya so in ma ka fara a tono ka ɗin, amma harbe ka, amma tura ka cikin kurkuku kana yake, wataƙila ya zama kafara dangane da taɓargazar da kai a baya. Amma haka salin alin kana tafiya har ka mutu, to ka je ka cewa Allah ne kai ka yi ɓarna, kuma an yi ɓarna, ana ɓarnar al'umma ka kana kallo. Me abun faɗa yanzu a arewa? Gwamnoninmu uku da Kano, Shekarau, Kwankwaso, Ganduje, me na faɗa a tsakaninsu ana cikin wannan bala'i? Me na faɗa a gwamnonin Katsina, Shema da Masari, Umar Musa, Allah gafarta mushi, me na faɗa? Me duk irin su Gombe, ɗan Kwambo, wani wane ne, duk waɗannan me na faɗa a tsakaninsu muna cikin wannan bala'in? Me na faɗa? Duk wannan bala'in da muke ciki yanzu bai kai ba da za mu haɗa kai duk a ce 'yan siyasa da gwamnoni da tsofaffin da masu ci an haɗa, menene abin da muke buƙata? Way out. Ya za mu fita daga cikin wannan bala'i? Wannan shine hankali, shine ka san akwai gobe kiyama, shine ka san kai sacrifice rayuwarka kan al'ummarka. Domin in ba kai haka ba dai, ranar mutuwarka in ta zo sai ka mutu, ko kai ko ba kai ba. In kuma kai din, ba wanda zai kashe ka ba sai ranar ta zo. Lan tamuta nafsun hatta tastakmila ajalaha wa rizqaha. Amma mun zama yan amshin shata. Wannan tafiyar da muke, kuna ganin ina za ta kai mu? Kuna jin waɗannan me za su mana? Kuna jin waɗannan 'yan siyasar mafita za su mana? Sai sun yi saranda, sun yi imani, sun haɗa kansu, sun zo domin al'ummarmu, kaga taimakon da Allah zai bamu. Amma matuƙar ba su yi wannan ba, to shikenan haka za a yi ta cin shan musiba. Naka kai na ƙasa, to sai ka shafa kanka ruwa, ka gyara kanka, ka bi Allah, ka bi a hankali, ka zura musu ido. Domin dai rayuwa ce ga ta nan, kowa zai yi abin da zai ya koma ga Allah.